Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri kowane lokaci, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Ina muku kowa fata alkhairi. 'Yan uwa masu albarka, mu yi ma Allah godiya, mu ƙara kuma gode masa da Allah ya kama mu ƙasarmu ta hizgo kanta daga hannun azzalumai, munafukai, masoya abin duniya, su ne Turawa. Da farko dai, Allah ka tsare mana ƙasarmu, gabar da yammacinta, kudu da arewacinta, samaniyarta da ƙasarta, ya Allah. Jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka ƙara masa kariya da shi da tawagarsa wanda suke aiki tsakani da Allah tare da shi. Ubangiji Allah, mun miƙa kukan ƙasarmu gare ka Allah. Allah, kai ne mai maganin komai. Wannan ƙasa tamu Nijar, Ubangiji Allah ka ƙara kare mu ita. Allah ka ba mu natsuwa mu al'ummar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, mu ƙara ci gaba da yi sojojin mu addu'a. Dare da rana suna kiyaye da iyakokin ƙasa, suna kiyaye da kowane lungu da saƙo na ƙasarmu. Mu yi ma Allah godiya. Allah ya ba sojojin mu zuciya, Allah ya ba mu sojoji masu kuzari, Allah ya ba mu sojoji masu amana, Allah ya ba mu sojoji ɗiya ba ɗaken ɗiya ba. Sai mu yi ma Allah godiya. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, ƙasar mu tana buƙatar mu tashi tsaye mu ƙara jajircewa ga mata addu'o'i. Ƙasar mu ba ta buƙatar shiga sha'anin kowace ƙasa, kuma ba ta buƙatar yin katsalanda akan kowane lamari na wata ƙasa. Ƙasar mu na buƙatar mu 'yan ƙasar mu mun tashi da tarbiyya, mun san kuma tarbiyya, mun san mutuncin kanmu. ‘Yan uwa masu albarka, abubuwa suke faruwa a cikin wasu ƙasashe wanda sun ka kusanta da ƙasar mu ko kuma suna nesa da ƙasar mu, ba hurumin mu ba ne mu 'yan Nijar muna sa baki cikin irin abubuwan da yake kusanta wasu ƙasashe, ba namu ba ne. Mu taimaka ƙasar mu addu'a, Allah ya ceto mana ƙasar mu, mu gode masa. ‘Yan uwa masu albarka, dukkan abubuwan da suke faruwa a duniya, kowane lamari shina zuwa da nashi nau'i wanda shike ɗan ƙasa in shina cikin ƙasar shi, shi roƙi Allah, in abun nan ba mai kyau ba ne, Allah ya nisanta ƙasar shi da shi. In ma abu mai kyau ne, Allah shi sanya ƙasar shi ta ci gaba da samun wannan kyautatuwar da ya gani tana da kyau. ‘Yan uwa masu albarka, fitintunu ba su da kyau. Sawan baki cikin abun da bai shahe ka ba bai da kyau. Al'ummar mu ta Nijar, mu kiyaye bakunan mu. ‘Yan Nijar, mu ba a san mu da katsalanda ba, ba a san mu da shiga harkar da bata shahe mu ba. Idan kun ga wasu ƙasashe wasu abubuwa na faruwa gare su, ‘yan Nijar, hukumomin mu, muna da hukuma, muna da shugabanni masu adalci waɗanda sun ka san abin da suke yi a rayuwa. Kar ku jayo mana maganganun da ba shugabannin mu sun ka jawo mana su ba. Wani abun shina ba da mamaki in ka ga ɗan Nijar ya sa kanshi yana yin shi. Abubuwa sun faru ga wasu ƙasashe, wataƙila ƙasashen nan akwai 'yan Nijar zaune ciki kuma ba a taɓa tsangwamar su ba. To abun da duk ya shahi wata ƙasa, in abu ba mai kyau ba ne, mu yi mata addu'a. Allah shi daidaita, tunda akwai al'ummar mu zaune cikin ta. In ma abu mai kyau ne, mu yi mata addu'a. Kuma ƙasar mu ita ce ya kamata mu runguma, mu sa mata, mu sa kishin ƙasar mu kamar yadda shugabannin mu suka kira ai kishin ƙasa. Amma ba ta yiwuwa kishin ƙasa a fara tsallakewa daga kishin ƙasa kuma ana provoking wasu abubuwa waɗanda suke ba a san in sun faru ba ina za su tsaya ba. Shugabannin mu ba su jawo mana hitina ba, sai ga mutanen mu, sai ga mutum shi rungume cikin shi, zunkume mai da shi, zo ya ce ƙasar mu suna murna da wani abu kaza da ke faruwa ƙasashe. Bai kamata ba. Bai kamata ba mu 'yan Nijar mu sa kanmu cikin abubuwan da ba a san ɗabi'an mu ba ce. Mu ƙasar mu ita ce a gaban mu. Shugabannin mu sun yi kira zuwa gare mu mai kishin ƙasar mu. To mu tsayar da kishin ƙasar mu bakin ƙasar mu, ba abin da ya shahe mu na sauran wasu ƙasashe. Amma mutane sai ga wasu sun nace su sa kansu bisa ga abin da hukumomi ba su sa su ba, ba su gayyace su su yi shi ba. Sai ga mutum yana tinƙaho da ganin cewar shi wannan abin da yake daidai ne. Wallahi ba daidai ba ne. Mu yi ma ƙasar mu addu'a, mu tsaya ga ƙasar mu, mu kuma rungume ta, kuma mu ƙara sawa kuma hankalin mu zuwa ƙasar mu. Iyakokin nan na ƙasar mu, ƴan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, wallahi mu tashi tsaye mu kare su. Wallahi shine an mazantaka, mu sa idanu bisa ga abubuwan da suke kai kawo tsakanin iyakokin ƙasar mu. Sauran abubuwan da suke shahuwar ƙasashe ba shahe mu ba, ba namu ba ne. Can tsakanin su ne kuma ya su ya su. Haka yan uwa masu albarka, mu ba mu gajiya da kira, ba mu gajiya da kuma faɗa ma al'ummar mu gaskiya abin da muka ga bai dace ba. Zaka ga mutum da girman shi, dattijo ne, yazo shi na wasu maganganu, ka ce dai sai ka ce Allah ya mallaka mai komai, in yayi daidai ne. Haba mutane, bai kamata ba kuna son ku jawo mana abin da yake nesa da mu ba, kuna kawo mana shi kusa ba. Allah ka nisanci Nijar da shiga cikin harkokin wasu ƙasashe na wasu ƙasashe. Nijar ba ta san ma da wannan ba. Nijar ba ta da irin wannan comportement ta shiga harkokin waɗansu ƙasashe.
Ubangiji Allah, ka tsare mana shugabanninmu. Allah, kukan da mun kai gare ka, shugabannin namu da sun ka samu mana yanci, mu ci gaba da yi maka godiya ko mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya kara ɗaukaka darajar su. Allah shi ka mana mafita ga ƙasarmu. Allah shi kare ƙasarmu daga sherin munafukai, mugayen iri waɗanda suke neman sai sun ga ƙasarmu ta shiga cikin wani yanayi, wataƙila tare da haɗin bakin 'yan ƙasarmu waɗanda ba iya ba, waɗanda ba su da zuciya, waɗanda Allah cire su a matsayin zakka a cikin ƙasarmu, zakkar da babu wanda yake amsar ta. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi hankali, wallahi mu yi hankali, mu bar sa kanunmu cikin rigingimun da ba su shahe mu ba. Ƙasarmu abin da take buƙata mu tashi tsaye, in ta kama muna yin azumi domin mu kare martabar ƙasarmu. ‘Yan uwa, al'ummar mu ta Nijar musulmi, ya kamata a ce ma shine muke yi. Amma ka ga mutum ya hito yana riga jiki shina ambata wasu abubuwan da suke Nijar ma bata san da su ba a cikin wasu ƙasashen. Kuma in kai yi mai magana ma ba shi iya baka amsa abin da yasa yake yin wannan abu. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, kira muke ga zuwa gare mu. Dan Allah dan Annabi, mu sa ido akan ƙasar mu, mu sa ido akan abin da zai cuta ma ƙasar mu, mu tsaya mu sa ido akan iyakokin ƙasar mu, mu zamantano masu kishin ƙasar mu kamar yadda shugabanni sun umarce mu mu yi. Abin da bai shahe mu ba, bai kamata ba mu al'ummar Nijar mu sa kanmu cikin shi ba. Bai kamata ba. Abin da bai shahe mu bai shahe mu ba ne. Haka yan uwa masu albarka, ba za mu fasa ba, za mu ci gaba da kira. Wanda ya jiya ya gyara in yayi aikata abin da an ka faɗa mai, wanda ya kuma ƙiji ya rage nashi. A Hausa suka ce dai akwai ranar ƙin dillanci. Amma bai yiwuwa abin da hukumar ƙasarmu, shugabanninmu ba su sa kansu a kai ba, ba su shiga cikin wannan lamari ba. Wai kaga population na ƙasa suna tashi, wasu suna keɓewa gefe ɗaya har suna yin wani abu kamar suna murna kan wata masifa ta samu wata ƙasa. Mu abin da ya dame mu, Allah ya muna maganin shi, mun gode masa, kuma mu ci gaba da yin addu'a ga waɗannan bayan Allah sun ka ceto mana ƙasarmu da an karataye ta, ratayar da ba mu san wanda zai ciro ta ba sai da Allah ya kasu. Yau 'yan Nijar, jagoran ƙasa, shugaban tahiya Alhaji Abdulrahman Tchiani da shi da tawagar shi, ya kamata mu gode ma Allah da Allah ya ba musu. Bai kamata mu saka musu da wata provocation ba akan abin da babu ruwansu da shi, ba su kuma kira mu zuwa gare shi ba wannan. In akwai wani abu wanda yake na matsala ne, shugabanninmu za su yi kira kuma jama'a su hito a san wannan matsala ce. Abin da bai shahe mu ba, don Allah dan Annabi 'yan Nijar, mu nisanci kanunmu da sa kanmu a cikin irin wannan abubuwa. Da haka ƙasarmu ita ce a gabanmu. Allah, mun gode maka. Allah, sojojinmu FDS da suke faɗi ka tashin su ga lungu da sako na ƙasarmu, suna neman sai sun kare mu na ita da mutuncinmu mu 'yan Nijar. Allah ka ba su nasara. Waɗanda kuma suna nan ta wata hanya suke son sai sun ga burinsu ya cika akan ƙasarmu a samu matsala a ciki. Allah kada ka ba su sa'a, Allah kada ka yarda da su. Manufofinsu suna da yawa, mugaye suna nan da yawa har zagaye da wannan gwamnati tamu ta General Darmi Alhaji Abdulrahman Tchiani. Na rantse da Allah akwai mugaye a tare da shi, amma Allah zai sanar shi da su. Mista nace hakan nan zaka ga wani irin goyon baya, in ka kalle shi ba goyon baya ba ne, wata manufa ce ta haƙa rami, ramin da kuma in Allah da sai dai su masu haƙa shi su faɗa ciki insha Allah. Akwai wani goyon bayan da ka kalle shi ka san ba goyon bayan gaskiya tsakanin da Allah ba ne ake ma wannan gwamnati. In kana son mutum, ka ga wani abu zai yin shi na kuskure, ka faɗa mai domin mi? Saboda shi gyara. Amma ba ta yiwuwa to taliman duk abin da mutum ya yi sai ka ce yayi daidai. Duk abin da mutum ya yi yanzu sai ka ga mutane su keɓe kansu don wai tsananin suna cewa suna son wannan gwamnati, sai su ga wani abu da ya shafi wata ƙasa, sai katsam sai su faɗa ciki, su yi ta ambace ambace kawai don dai a zargi gwamnati. Wannan bawan Allah zo da niyyar gyara mu na ƙasa. Dan Allah dan Annabi 'yan Nijar, mu maido da hankalin mu wuri guda, mu taimaka san mu addu'a, mu taimaka fatan alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Shine abin da ake so, ba wai ni dan kishin ƙasa ba ne a fatan baki. Akwai ɗan kishin ƙasan da suka wallahi a baki ne, wallahi ba su son shi. Akwai masu nuna suna son Cani, na rantsi da Allah ƙarya suke yi, ba son Cani ne suke ba. Akwai manufar.